Jami'an tsaron jamhuriyar Nijar sun yi nasarar kama wasu 'yan ta'adda a garin Abalak da ke jihar Tawa. Kamar yadda za ku gani a cikin wannan bidiyon da za mu saka muku, wannan bidiyo ne wanda aka ɗauka lokacin da aka kama wa'innan 'yan ta'adda. Amma kafin nan sai kun saurari wannan rahoto da muka haɗa muku akan wannan kaman da aka yi a garin Abalak wanda yake cikin jihar Tawa. A sha saurare lafiya. Rahotanni daga jamhuriyar Nijar sun nuna cewa jami'an tsaron sun samu gagarumar nasara a ƙoƙarinsu da yaƙi da ta'addanci da suke yi a cikin ƙasar. Sun samu nasarar kama wani gagarumin gungu na 'yan ta'adda a cikin garin Abalak da ke jihar Tawa. Wannan ƙoƙari ne dai wanda jami'an tsaro suke yi a kowane lokaci wajen son ganin an tabbatar da zaman lafiya a cikin jihohin ƙasar Nijar. Duba da cewa a kwanakin nan za ku ga sojojin jamhuriyar Nijar suna ci gaba da samun nasarori a duk ko'ina a faɗin ƙasar Nijar. Idan ba za ku manta ba, a cikin satin nan sun kama wasu 'yan ta'adda a jihar Tillaberi, a yanzu haka kuma sun kama wasu a cikin jihar Tawa, a kwanakin baya kuma sun kama wasu a cikin jihar Maraɗi a garin Barmo inda wasu suka kai wani hari. Wannan nasara dai tana zuwa ne bayan jajircewar jami'an tsaron wajen son ganin an tabbatar da zaman lafiya a cikin ƙasar Nijar. Wannan kamen ya biyo bayan wani samame da sojojin jamhuriyar Nijar suka kai a wata maɓoya ta 'yan ta'adda inda ana zargin suna da hannu a wani hare-haren da aka gudanar a baya-bayan nan a yankin na Abalak. An bayyana cewa jami'an sun samu bayanan sirri ne ta hanyar haɗin gwiwa da al'ummar cikin wannan garin, inda lamarin ya taimaka wajen cimma babban nasarar kama wa'innan 'yan ta'adda. A hakan dai ake so dukkanin wasu 'yan ƙasa na gari duk lokacin da suka ga wani abu wanda bai kamata ba su yi gaugawar sanar da jami'an tsaro domin tabbatar da cewa an samu nasarar daƙile wannan mummunan abin da yake shirin faruwa a cikin ƙasar Nijar. Ɗaya daga cikin jami'an tsaron ya bayyana ma manema labarai cewa waɗannan da aka kama suna cikin hannunsu kuma za a ci gaba da gudanar da bincike domin samun abokan aikinsu da ma wanda suke yin ayyuka a tare da su a cikin wannan yanki da yake cikin yankin Abalak. Hukumomi sun bayyana cewa haɗin gwiwar da jami'an garin suke bayarwa tare da haɗin gwiwar da jami'ai suke tabbatarwa suna ba wa sojojin wannan gari shi ke sa jami'an suna cimma gagarumar nasara wajen ƙoƙarin daƙile dukkanin wani aikin ta'addanci wanda yake gudana a waɗannan yankuna. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallon cikakken bidiyon yadda aka kama waɗannan 'yan ta'adda a garin Abalak, inda mutanen gari sun zo wurin da ake gabatar da waɗannan 'yan ta'adda a gaban hukumomin wannan gari. A sha kallo lahiya. Kada ka manta, idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu ta Nijar Labari TV, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon shiri za ka same shi.
Ke bai ishe ke ba?
Bai ishe ni ba.
Har tumbobi
Ƙashin
da abincin
A'a, amma mu ga bidiyo sai na yi ta. Kuma wai
Ni a mamayo ni na ga bindiga mai kaca. Sai an ji dumi na cikin ta bugu. Duka 'yan matasa na yara na.
Shafa fiya na cin shafa. Shafa ba ni ruwa.
Da Allah na sai inda aka ganin fiskoki.
Ku je ki ɗauka.
A'a, bai wucewa har. Wasa su yi. Wanga al'amari inda baƙar fata ta ko da yanzu a balak ta hashi. Kai bar kallo na, a bar aiko ka.
An kwaɗa shi, an buga shi.
Cikin ka kai cikin mabiya cikin wata ƙasa ka ɗauko wani abu ka taka. Allah ba wani 'yan
Wannan shekara 10 20 dai 20 dai.